Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawa ta yadda za mu dinga sanar da kai duk lokacin muka ɗora sababbin shirye-shiryenmu.
Yana zaune a gidan yari, babu alƙiblar shari'a. Menene dalili na wannan zaman gidan yari da malam yake yi? Jama'a, mun fahimta? Idan mun ɗauki waɗancan bayanai da malam ya yi a tafsirin azumin Ramadan na ba a neman taimakon kowa a cikin tsanani bisa hakkin Allah in ba Allah ba, ba a neman taimakon kowa har manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam a bisa hakki na Allah. Idan wannan maganan ita ce ta kawo wannan matsalar, adalci wa malam shine ku zaunar da shi da malamai. Ba maganan gidan kurkuku ba ne, magana ne na ya faɗa. Tunda magana ce da ta shafi addini, a haɗa shi da malamai. Wannan kuma shine matakin farko da hukuma ta ɗauka. Daga baya abin sai ya sakwarkwace. Yadda na ji wai waɗansu malamai sun noƙe. Ai ko malamai sun noƙe, kai hakkinka ne ka kare addini. Idan wani ya ce ba zai zauna da shi ba, ba zai hana kai ka zauna da shi ba. Abun da yake adalci, a fito da malam. Duk malamin da yake ganin abun da ya faɗa ba daidai ba ne, har uslubin da ya yi amfani da shi wadda yake gani ba daidai ba ne, a zauna da shi a tabbatar mishi a addinance ba daidai ba ne, sai a hukunta shi. Wannan an mishi adalci. Ba kuma lallai sai malamin Bauchi ba. Idan malamin Bauchi ma sun ce ba da su zauna ba, ai hakkin kowane malami ne a ƙasar nan da duniya ya kare addini. Duk wanda ya ji zai zauna, sai a haɗa su zama, sai a zo a tattauna. Amma a ɗauke shi a cikin iyalansa a je a tsare shi, ba a haɗa shi da malamai sun tabbatar da abun nan daidai ne ko ba daidai ba ne, to ku duba wannan abun, ku yi mishi adalci. Idan wannan ƙadiyyan tsakani da Allah wannan bayanin shine laifin malam, to ku haɗa malam da malamai. Wannan kuma har sarakuna da suka gabata a baya, idan wani ya zo da wani abu daban, malamai ake sawa su zauna da shi. Ka dubi dai rashin lissafi irin na Fir'auna, amma lokacin da Annabi Musa ya zo ya ce, "Ka tsaya, zan tara bokaye na ku buga." Ba shi